Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. Hukumar samar da lantarki a Najeriya ta bankaɗo da ayyukan barayi ke zagon ƙasa ga ƙoƙarin wadata al'umma da haske. 'Yan tawayen M23 a Congo sun amince da aika wakilai Angola don fara tattaunawa a shirin sulhu da mahukuntan Kinshasa. Trump da Putin na shirin ganawa a gobe Talata a wani yanayi da sabon yaƙi ke ƙoƙarin sake ta'azzara a Gabas ta Tsakiya. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumomin Najeriya sun bayyana cewar masu satar wutar lantarki da kuma waɗanda ke lalata turakunta na barazana ga ƙoƙarin samar da wutar da ake yi a cikin ƙasar. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
A cikin 'yan shekarun nan, kamfanin samar da wutar lantarkin Najeriya ya sanar da barnar da ɓangaren ya samu da dama. A watan Yulin shekarar 2020, kamfanin rarraba wutar lantarki Discos ya ce ya yi asarar sama da biliyan 30 na kuɗaɗen shiga dalilin satar wutar. A watan Satumbar shekarar 2021, TCN ta ce ta yi asarar biliyan 1 da miliyan 700 a Maiduguri da kewaye. Dangane da batun, mun tuntuɓi wasu daga cikin 'yan ƙasar.
Gwamnati ma ta kowane lokaci babu abin da take ba da muhimmanci in banda ma harkar siyasar su, ma makamancin abin da za a zo a tsaye da wutar lantarki, standard ta tsaya, wanda in aka ce wutar lantarki ta tsaya yanzu a Najeriya, babu wanda ba zai amfana ba tsakanin talaka da gwamnati da masu kuɗi da 'yan kasuwa.
National grid ya yi collapsing, an yi ba su ɗaya ba su biyu ba su uku ba. Kawai abin da ya kamata ya kasance cewa gwamnati ta fitar da hanyoyi wanda za a riƙa magance wayannan abubuwa.
Ƙwararre akan wutar lantarki, Kwamarat Musa Yunusa Ayuga, ya yi mana ƙarin haske.
Shi ministan wutan lantarki ba yi da ilimi, ba yi da experience na zancen wuta. Matsala kenan na a ɗauko mutumin da bai san kan abu ba a bashi a kasan nan. Abin da yake kashe mu kenan. So fekewa yake yi akan wai sace-sacen waya da sauransu. To hurumin waye ne maganan sace-sacen waya? Ba gwamnati ba ne? Ya kamata ta protecting wayoyin electricity a kasa.
A watan Janairu, ministan lantarkin Najeriya ya ce gwamnati ta kashe biliyan 9 domin gyara barnar da aka yi a yankin arewacin ƙasar.
Ta gaishe ki, Aisha. Wasu alkalima na nuni da cewa amfani da kuɗaɗen kiripto na daɗa samun karbuwa a ƙasashen yankin kudu da Saharar Afirka, musamman Najeriya. Inda a bara wani rahoto ya ce tsakanin 2023 zuwa 2024 yawan kuɗaɗen kiripton da aka yi hada-hadar su ya kai na dala Amurka biliyan 59. Wannan ya sa wasu ƙwararru baiwa mahukuntan Najeriya shawara kan su rungumi sauyin wato domin amfana da shi a maimakon ƙoƙarin daƙile kasuwar ta kiripto saboda illolin da suka ce na tattare da ita. Sai dai Dr. Kasim Garba Kurfi na ganin akwai matakan da ya kamata a ɗauka kafin aiki da wannan shawara.
Wato, ita yadda hada-hada kuɗin take ba ka ma iya tsaida ta. Amma dai kai ka ba da izinin cewa a riƙa ta ƙasar ka, ya kamata ka shirya. Duk na'urar da ya kamata ka saya, ka saya ka sa, kuma ƙwararrun da ya kamata ka gayyato ka gayyato wanda za su sa ma ido ga harkar. To wannan shine matsalar mu na ƙasashe masu tasowa. Ba mu da na'urorin, ba mu da mutanen da za su sa ido a kan shi. Kayan ka an kara amma ɓanna. To idan gwamnati ta tabbatar da ta sa wannan, sai ta buɗe shi, ta ba shi mu'amala wanda mutane za su ci gaba da yi, kuma cewa zai yi wahala a cutar da mutanen tunda an sa ido a kai.
Kalaman masanin tattalin arziki Dr. Kasim Garba Kurfi. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce man da matatar Soraz ke tacewa a kowace rana bai isa ya biya wa al'ummar ƙasar buƙata ba. Wani daina zuwa ne yayin da aka shafe makonni ana fama da ƙarancin man a gidajen mai. Kuda yake rahotanni a baya-bayan nan sun nuna cewa an fara samun sauƙin makamashin. Dr. Muhammadu Musa Kallamu, malami a Jami'ar Abubakar Adamu da ke jihar Agadas, ya yi tsokaci akan haka.
Wanga karamcin mai da muke fuskanta yau abu ne da bai kamata ya ba da mamaki ba. Mai da ake hiddowa wajen ganga 110,000, cikin ganga 110,000, ganga 100,000 ba goma ga tahiya waje ta bi hanyar Benin. Kenan ganga 20,000 ga tsaya a Niger. Kuma cikin ganga 20,000 kinan daga tsaya a Niger akwai ƙasashe wasu da muke hulɗa da muke saida ma mai. Mu kuma kullum masu aiki da mai karuwa na suke. Plus ana samun mutane suna shigo da motoci, suna shigo da injin iri-iri masu aiki da mai. To bayan haka nan Akwai waɗanga makwabtanmu Nigeria, kaga duk waɗanda a bisa frontier, waɗanda a tsakaninmu da jihar Zinder da jihar Dosso da jihar Tawa da jihar Maradi, duk waɗanda a bisa iyakan nan ne al'umma na Nigeria yawancin su nan wajen mu suke zuwa su sha mai. Ka san da shekaru na baya Nigeria ta yi ta daɗa kuɗin mai, kenan yanzu da tsadan mai a Nigeria wasu sun hijin ma sassanci su zo Niger su biɗe shi, wasu ma inda kuɗin su ma a can a ba su samu sai sun shigo Niger samu. To wannan da suka sha duka cikin wanda 'yan Niger ga sha ne.
Kalaman Dr. Muhammadu Musa Kallamu. Ta guda cikin jagororin 'yan sa kai da ke taimakawa sojin Mali a yaƙi da 'yan ta'addan da ke tsakiyar ƙasar ya ce yankin na fama da ƙarancin dakarun gwamnati, wanda ya baiwa mayaka masu ikirarin jihadi damar faɗaɗa mamayarsu da kuma zama masu ƙarfin faɗa a ji a yankin na tsakiyar ƙasar. Yusuf Toloba ya ce matsalar tsaron da ke tsakiyar Mali ya wuce duk yadda ake hasashe, wanda ya sanya yanzu haka 'yan ta'adda ke riƙe da galibin yankunan tsakiyar ƙasar. Jagorar jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi a Faransa Marine Le Pen ta ce bata ji daɗin yadda dangantaka ta yi tsami tsakanin Faransa da Chad ba bayan katse yarjejeniyar sojin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Hawalar Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Jagorar adawar Marine Le Pen, wadda ta kammala ziyara a Chadi a ƙarshen mako, ta halarci majalisar ƙasar a N'Djamena baya ga ganawa da shugaba Muhammad Idris Deby. Le Pen ta bayyana damuwa kan tsamin dangantaka tsakanin Faransa da Chadi, wanda a baya-bayan nan suka yanke alakar sojin da ke tsakanin su. Le Pen ta ce bai kamata wani ƙaramin abu ya ɓata dangantakar da aka shafe shekaru 200 ana yi ba. Hakan ne yasa ta je ƙasar domin maido da ƙawancen da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ko da yake wasu jagororin adawa a Chadi sun caccaki irin tarbar girma da aka yi wa Marine, to sai dai shugaban majalisar ƙasar Ali Koloto ya ce wannan ba sabon abu ba ne, domin katse alakar soji da Faransa ba shine ke nufin an yanke alaka baki ɗaya ba. A ƙarshen watan Janairun shekarar 2025 ne dai aka gudanar da taron miƙawa Chadi sansanin sojin Faransa na ƙarshe da ke ƙasar, wanda hakan ya kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro tsakanin Faransa da ƙasar ta yankin Sahel mai fama da rikicin 'yan ta'adda.
To 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun tabbatar da cewa wakilansu za su halarci tattaunawar sulhu tsakaninsu da gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da za a fara gobe Talata a Angola. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Kakakin ƙungiyar ta M23, wanda kuma ke magana da yawun jam'iyyarsu ta AFC, Lawrence Kanyuka, ya ce a yau ne mutane biyar da za su wakilce su a taron za su tafi. Dama dai a jiya Lahadi ofishin shugaba Felix Tshisekedi na Congo ya tabbatar da cewar su ma za su tura da wakilci a tattaunawar da za ta gudana a Luanda, lamarin da ke sauya matakin gwamnatin ƙasar na baya na ƙin tattaunawa da 'yan tawayen. Angola dai ta daɗe tana ƙoƙarin shirya yarjejeniyar sulhu tsakanin gwamnatin Congo da 'yan tawayen M23 da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran wasu ƙasashe suka zarga suna samun gudunmuwar soji da kuma makamai daga Rwanda. To sai dai Rwanda ta sha ƙaryata zargin, inda ta ce sojojinta na aiki ne don kare iyakokinta daga duk wata barazana. Gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta ce a rikicin baya-bayan nan da aka samu a gabashin ƙasar, sama da mutane 7,000 ne aka kashe, sannan wasu 600,000 suka bar muhallansu.
Ta shugaba Felix Tshisekedi na Jamhuriyar Congo ya gana da ɗan majalisar Amurka Ronnie Jackson don tattaunawa kan yaƙin da ake ci gaba da fuskanta a tsakiyar ƙasar da ma yiwuwar zuba jarin da Amurka za ta yi a ɓangaren albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Wani ganawa wadda Jackson da kansa ya kai ziyara birnin Kinshasa na zuwa mako guda bayan tun farko Washington ta sanar da shirin ƙawance da ƙasar ta Congo a ɓangaren haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Da yiwuwar tsohon shugaban Senegal Macky Sall ya iya gurfana gaban kotun ƙasar bayan fitar rahoton kotun musamman da aka kafa don binciken kuɗi wadda ta bankaɗo wato aikata ba daidai ba da kuma karkatar da wasu kuɗaɗe ƙarƙashin shugabancin tsohon jagoran. Sall, wanda ya jagoranci Senegal daga shekarar 2012 zuwa 2024, idan har tuhumar ta tabbata zai zama tsohon shugaban ƙasar na farko da zai gurfana gaban kotun ta Senegal kan tuhumar karkaɗar da kuɗaɗe. Afirka ta Kudu ta ce za ta ɗauki matakan diflomasiyya domin warware matsalar da ƙasar ta samu da Amurka bayan korar jakadanta da ta yi, wanda ya biyo bayan kirar da jam'iyyar adawa ta Julius Malema ta yi cewar ita ma ta kori jakadan Amurka a ƙasar. Ko yaya masana ke kallon wannan mataki? Tambayar kenan da muka yi wa Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horar da 'yan majalisu da ke Abuja, kuma ga tsokacinsa.
Wajibi ne ta diflosiyar ne.
Amma kuma wataƙila ba wannan regime ɗin ba ne, wataƙila ma sai bayan Trump. Saboda zai ɗan jima ana murzawa. Shi Trump kuma muddin ya tsani ƙasa, to fa ya dosa yi kenan, shi ba shi da wani doka ba oda. Ba mutum ne wanda yake sassauci ba ga al'amari, especially ga ƙasashe wanda yake ya sa su a gaba da tsana. Yanzu kaga tun da wannan al'amari ya fito, a kawai ga tallafi da su US ɗin suka ce a dakata ba, a'a, har gama harkokin cinikayya tsakanin ƙasashen guda zai shafa ba shakka. Zai zo kuma ya talabta ma kayayyakin su ma da ake siya haraji, kuma ya sa wani irin 'yan bago ko kuma wani shinge na su manya-manyan gwamnatin da suke South Africa za su US. Shi ba mutum ne wanda yake da daɗin sha'ani ban aka karo da shi. Eh, hanyar diplomasiya ne kawai, kuma dole ne shugaban ƙasar South Africa Ramaphosa dole ya sassauta kalaman akan Trump da US. Ai kalaman ne ya fusata shi Trump ɗin, ba wani abu ba ne.
Kalaman Farfesa Usman Muhammad. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana shirin tuntuɓar Vladimir Putin na Rasha a gobe Talata da zammar tattauna batun kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, bai bayan ganawa tsakanin jami'an Amurka da na Rasha a birnin Moscow. Michael Kuduson ya haɗa mu da rahoto.
Trump ya shaida wa manema labarai a cikin jirgin shugaban ƙasa na Air Force One akan hanyarsa ta zuwa Washington daga Florida cewa yana ƙoƙarin ganin yaƙin ya zo ƙarshe, inda ya ce an yi aiki sosai a game da kawo ƙarshen wannan rikici cikin ƙarshen makon da ya gabata. Shugaban na Amurka na ƙoƙarin samun goyon bayan Putin a game da tayin tsagaita wuta na kwanaki 30 wanda Ukraine ta amince da shi a makon jiya, a yayin da dukkanin ɓangarorin ke ci gaba da yi wa juna lugudan wuta ta sama har sai da sojin Rasha suka kusan fatattakar dakarun Ukraine a yankin Kursk. A ranar Juma'a da ta gabata, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya ga alama da kuma damar kawo ƙarshen yaƙin bayan da Kyiv ta amince da tayin tsagaita wuta na kwanaki 30. Sai dai Zelensky ya sha nana ta cewa 'yanci da kimar ƙasarsa ba abu ne da za a yi wasa da su ba, kuma dole Rasha ta maido da yankunanta da ta ƙwace. A shekarar 2014 Rasha ta ƙwace yankin Crimea, kuma yanzu tana iko da yankunan gabashin Ukraine huɗu tun da ta mamaye ƙasar a shekarar 2022.
Gwamnatin shugaba Donald Trump a Amurka ta tasa ƙeyar wasu mambobin ƙungiyar 'yan daban Venezuela zuwa gida duk da umarnin da kotu ta bayar wanda ya haramta fitar da su daga Washington. Amma gwamnatin ta bayyana cewa a halin da ake ciki alkalin kotun baya da hurumin hana ta ƙeyar su zuwa gida. Rahotanni sun ce 'yan daban su fiye da 200 mambobi ne na ƙungiyar Tren de Aragua, guda cikin ƙungiyar 'yan daban Venezuela da ta yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane, azabtarwa da kuma kwangilar kisa. Amurka ta ce za ta ci gaba da lugudan wuta kan mayaƙan Houthi na Yemen har sai sun kawo ƙarshen hare-haren da suke kai wa jiragen ruwan da ke ratsa tekun Fasha. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto.
Tuni ƙasar Amurka ta kai hare-hare ta sama wanda ma'aikatar lafiya ta Huti ta tabbatar da cewa ya kashe mutum 53. Sakataren tsaron Amurka ya tabbatar da shirin ƙasar shi na ci gaba da barin wuta kan mayaƙan Huti. Wannan ne hari mafi girma da sojin Amurka suka kai a Gabas ta Tsakiya tun bayan rantsar da shugaba Donald Trump a watan Janairun da ya gabata. A nasu ɓangaren, mayaƙan Huti sun yi iƙirarin kai hare-hare biyu a matsayin martani ga Amurka kan harin da ta kai. Mayaƙan sun ce sun harba makamai da jirgi mara matuƙi kan wani jirgin ruwan Amurka da kuma ƙananan jirage da suke yi masa rakiya. To sai dai Amurkan bata yi martani kan ikirarin Huti na kaiwa jiragenta hari ba. Tuni ƙasar China ta yi kira da a dakatar da wannan barin wuta tare da hawa teburin tattaunawa a tsakanin Amurka da mayaƙan Huti. A cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China, Mao Ning, ƙasar shi na adawa da duk wani abu da zai kawo ta'azzarar rikici a tekun Maliya.
Ta ƙungiyoyin agajin da ke gudanar da ayyukan jin kai a yankin Gaza na Falastina sun ce matakan da Isra'ila ke ɗauka na ƙoƙarin kange su daga iya gudanar da ayyukansu na kai ɗauki ga ɗimbin fararen hula da ke tsananin buƙatar agaji a yanzu haka. A cewar ƙungiyoyin zayen zantawarsu da kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP, Isra'ila na ci gaba da tsaurara matakan shigar da kowane nau'in agaji ga yankin na Gaza duk da tsananin buƙatar da al'ummar yankin ke ciki. An fara makokin akalla mutane 59 da suka mutu a wata gobarar ta tashi a gidan casin dare can a Macedonia.